أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamar saduwa yan uwa ɗalibai a wannan halka ta mu ta 12 tasirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan darasi namu na tsangayar Afirka TV 3 Hausa, wanda muke karatu a cikin littafin Siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine darasinmu na 12. A darasin da ya gabata mun tsaya kan wafatin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. A yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi akan ahammud dirasa ash-shama'il, abubuwan da za mu fahimta a karatun shama'il muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. Na farko, ma'rifatu shama'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam bi naw'aiha al-khulqiyya wal khalqiyya laha fawaidun azima. Za mu fahimci sirar manzo Allah sallallahu da kuma ɗabi'unsa. Akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu duba. Na farko, halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, a siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na halayensa. Akwai siffa ta halitta, akwai kuma siffa ta halaye, khalqan wa khulqan. To akwai khuluq, akwai kuma khalq. Khuluq halayen manzon Allah sallallahu alaihi, ɗabi'unsa. Khalq halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Awwalan, na farko, annaha min tamami ma'rifati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa haqqun ala kulli muslim an ya'rifa nabiyahu, لأن الإيمان بالشيء على قدر المعرفة به، لذلك كان أكثر الناس يقينا أعرفهم به صلى الله عليه وسلم. وقد أشار الله تعالى إلى هذا عندما اختار من كل قوم رجالا منهم يعرفون حسبه ونسبه وسيرته وشمائله، فقال: وإلى عاد أخاهم هودا، وقال: وإلى ثمود أخاهم صالحا. Dole ne idan mutum yana so ya san annabinsa don ya ƙara imani da yadda da shi, to wajibi ne ga kowane mutum ya san girman annabinsa, ya san ɗabi'unsa, ya san halayensa, ya san kuma nasabarsa, ya san kuma ɗabi'unsa, ya kuma sirarsa da abubuwan da suka shafi wannan annabi, don ya zama cewa wannan bawan yana mai imani da miƙa wuya ga annabinsa. Shi yasa Allah ta'ala duk sanda ya aiko annabi sai ya haɗa shi da mutanensa, ya ce: wa ila adin akhahum huda, zuwa ga Adawa akwai ɗan uwansa annabi Hudu. Haka nan wa ila samuda akhahum saliha, zuwa ga samudawa akwai ɗan uwansu annabi Salihu. Darasi na biyu, anna ma'rifatu shama'il muhammadiyya tazidu muslim hubban li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Sanin annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙara ma son sa. Wa hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam wa shauq ila al-aish ma'ahu wa taqdimuhu ala kulli shay'in min usul al-iman. Gabatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa akan dukkanin komai asali ne a cikin usulul iman wanda ya zama wajibi kowa ya san su. Wal mutama'inu fi siratihi wa shama'ilihi li yakhruju minha bi akbar nasibin min hadha al-hubb tujahu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Sanin manzo Allah sallallahu da kuma sirarsa za ta ƙara maka fuskantar da al'amarinka zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya rayuwarka. Thalithan, na uku, ittiba' wa ta'assi, wa hadha ma balaghahu al-awwaluna hatta nalu shaharatan la tazalu tutla ala marr sinin. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Magabatanmu sanin su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bibiyar al'amuransa da suka yi yasa suka dinga koyi da shi. Mu ma abin da aka umarce mu da shi kenan, mu zama masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin al'amuransa. Shine Allah ta'ala ce: wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladzina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan zalika al-fawz al-azim. Na huɗu, rabi'an, tathbitul mu'minina wa radd shubhatil mu'anidina. Akwai abubuwa guda biyu da za a sake fahimta a wannan gaba ta biyu: tabbata da imanin muminai da kuma tunkuɗe shubhar masu suka ga sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فلأن تلك الشمائل والصفات المثابة أشأة الشمس التي تنير دور الصالحين دروب الصالحين وتضيع سبيل المتقين. Mutanen kirki za su iya samun haske da kyakkyawar suluki da matafiya wadda za su bi wajen sanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam da kuma al'amuran da suka shafe shi. Hakanan abu na biyu shine tun kuɗe shubuha ga waɗanda suke tafiya akan wannan layin, shine abin da ya kamata mu kalla. Shi kuma na biyu shine wa amma raddu shubuhatul mu'anidina fa inna ma'rifatu hadhihi shama'il ja'alat aqtab an-nasraniyya al-munsifina qad kharru lillahi sajidina wa lin-nabi sallallahu alaihi wasallam bil fi'li mu'tarifina. Waɗannan nasara da masu barna ɗin, in aka yi musu bayani za ga suna masu imani da manzo Allah sallallahu alaihi, suna faɗi suna sujada ga Allah ta'ala, suna kuma i'tirafi da falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ilayka ba'du itirafatihim, ga wasu misalai da za a kawo na kafirai na yamma, Turawa, waɗanda suka karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har suka gane girmansa da kuma buwayar al'amarinsa, suka yadda da cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai girma, mai ɗaukaka a cikin al'ummarsa. Na farko, Goethe, ɗaya daga cikin marubutan Almaniya, yana cewa: innana ahlu Urubba bi jami'i mafahimina lam nasir ba'du ila ma wasala ilayhi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa sawfa la yataqaddamu alaihi ahad, wa laqad bahastu fi at-tarikh an mithl a'la li hadha al-insan fawajadtuhu fi an-nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace mu Turawa na yamma, duk da wayewarmu da ƙoƙarinmu da inda muka kai da ci gaba, ya ce har yanzu ba a samu wani mutum da na bincika a tarihi da ya kai irin kima da daraja wadda wannan mutumin ya samu ba, sai ban same ta akan darajar kowa ba sai a cikin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya mika wuya, ya da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shakundum a cikin kyakkyawar ɗabi'a, abinda tarihi na duniya ba zai manta da shi ba. Hakanan kuma Barnadosh, a cikin marubuta ne da ya rubuta littafin suna mai suna Muhammad. Lokacin da ya rubuta littafin nasa, sarauniyar Ingila sai da ta tattaka wannan littafi da ya rubuta, ta ƙona shi. Abin da yake faɗi a cikin littafin nasa, saboda ya faɗi gaskiya shi yasa ta yi haka. Ga abin da yake cewa: Innal alama ahwaju ma yakunu ila rajulin fi tafkiri Muhammad, wa inna rijal ad-din fi al-qurun al-wusta wa natijatan lil jahli aw at-ta'assub qad rasamu lid-din Muhammadin suratan qa'imata qatima, لقد كانوا يعتبرونه عدوا للمسيحية، لكنني اطلعت على أمر هذا الرجل فوجدته أعجوبة خارقة، ووصلت إلى أنه لم يكن عدوا للمسيحية، بل يجب أن يسمى منقذ البشرية. وفي رأيي أنه لو تولى أمر العالم اليوم لو وفق في حل مشكلتنا بما يؤمن السلامة والسعادة التي يرنو البشر إليها. Mutumin nan abin da yake faɗi a littafin sa Barnadosh yana cewa na duba a cikin duniya gaba ɗaya, sai na ga duniyan nan tana buƙatuwa zuwa ga irin mutum kamar Muhammad, domin matsalolin da muke fama da su a wannan lokaci yanzu da bala'in da muke ciki yanzu, babu wanda zai iya kawo mana halli gare su irin tsarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce labari aka dinga faɗi a kansa, an nuna mana cewa maƙiyin Masihiya ne, maƙiyin Kiristiyaniti ne, maƙiyi ne kaza kaza kaza. Ya ce yana ƙin Annabi Isa. Da na bibi tarihinsa sai daga al'amari mai girma abin mamaki, naga cewa ai shi ne ma masoyin Masihu ɗin, masoyin Annabi Isa ne. Shi ne kuma dinga bayani akan falalarsa da ɗaukakar da Allah ta'ala ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da haka in ana so a samu fita daga matsalar duniya gaba ɗaya, to akwai tsari irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shaida ce ta kafirai da kansu. Shahidal anamu bi fadlihi hatta al'ida fal haqqu ma shahida bihi al'ada'u. Babbar shaida shine makiyin kama ya bada shaida cewa kai mutumin kirki ne. To yau ga makiya suna bada shaida akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakanan Michael Hart a cikin littafinsa da rubuta Alkhaliduna Mi'a, shekakke shekara 100 ta dawwama, yana cewa a littafinsa: wa qad ja'ala ala ra'sil mi'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A labarin da ya rubuta na mutane 100 a tarihi, ya rubuta suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a farko, sai ce: laqad ikhtartu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi awwal hadhihi alqa'ima.
Na zaɓi sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sirarsa ta zama ita ce farkon abin da zan buɗe littafi na da shi. لأن محمدا صلى الله عليه وسلم هو الإنسان الوحيد في التاريخ الذي نجح نجاحا مطلقا على مستوى الدنيا والديني والدنيوي. Yace Annabi Muhammad shine kaɗai a tarihin duniya wanda ya samu successful, ya samu iya cin nasara a cikin al'amuransa na duniya da kuma lahira gaba ɗaya. Wa huwa qad da'a ila al-islam wa nasharahu ka wahid min a'zam ad-diyanat. Yayi kira zuwa ga musulunci, ya yada shi kadai ya kira zuwa mutane zuwa ga musulunci gaba ɗaya. Wa asbaha qa'iman siyasiyan wa askariyan wa dinan. Manzala sallallahu ya waye gari a matsayin ɗan siyasa kuma kwamandan yaƙi kuma jagora na addini. Wa ba'da 13 qarnan min wafatihi. Yanzu muna a lokacin da rubuta littafin yake cewa yau gashi ƙarni 13 da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna athara Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma yazalu qawiyyan mutajaddidan. Yace gashi kuma addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da manhajinsa har yanzu a miƙe ke, karɓaɓɓe ne, babu wani tasgaro gare shi. Ann Best, ɗaya daga cikin marubuta ce, yake take cewa: من المستحيل لأي شخص يدرس حياة وشخصية النبي العرب العظيم ويعرف كيف عاش هذا النبي وكيف علم الناس إلا أن يشعر بتبجيل هذا النبي الجليل أحد رسل الله العظماء. Ba wanda zai karanta siran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan annabin Larabawa din mai girma, ya ga yadda ya tafi da duniya gaba ɗayanta, ya tafi da al'amari, face kafin ya gama karanta sirar wannan annabi sai ya ga girman annabin nan, ya ga kuma ɗaya ne daga cikin manzannin Allah masu girma. Hakanan Dr. Nazmi Walqa Loqa yana cewa, ɗaya daga cikin mutanen Misra ne da ya rubuta littattafansa guda biyu: na farko Muhammadun Risalatun wa Rasul, na biyu Muhammadun fi Hayati Khassa. To a cikin littafinsa na farko Muhammadun Risalatun wa Rasul yana cewa: ma kana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ka ahadin nasi fi khilalihi wa mazayahu, wa huwa allazi ijtama'at lahu al-ala'u rusul عليهم الصلاة والسلام وهمة البطل، فكان حقا على المصنف أن يكرم فيه المثل ويحيي فيه الرجل. Yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai yake da dukkanin mutanen duniya gaba ɗaya ba. Yace duk abubuwan da suka shafi manzanci da risala sun tattaru gare shi, himma ce mai girma tare da shi, gaskiya kuma da karamci, yana da kuma abubuwa wanda suke na ayaba a tare da shi. Kuma yana sake cewa: laqad takhattafa al-mautu فلذات أكباد الرسول صلى الله عليه وسلم ليكون ذلك إيذانا بأن البشر رسول ليس له امتياز على سائر بني آدم، فتسقط دعوى الناس في التقصير عن الاهتداء به. من الله صلى الله عليه وسلم ya rasa ‘ya'yansa gaba ɗaya. Hakanan yana sake cewa a cikin maganarsa: laqad takhattafa al-maut falazat akbadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam liyakuna dhalika idhanan bi anna al-bashara rasul laysa lahu imtiyazun ala sa'ir bani adam, fatasqatu da'wa an-nas fi taqsir ala al-ihtida'i bihi. Annabi sallallahu alaihi ya rasa ‘ya'yansa gaba ɗaya, ya kuma rasa abinda za a iya cewa wanda zai zo ya gaje shi a bayansa. Wannan jarabawa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, wanda wannan darasin da ake gani yana nuna cewa da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta annabtaka da kuma da'awarsa ta manzanci ba gado bane, balle a ce wani ɗansa zai zo ya yi da'awa akan wannan abin bayansa ba. To wannan yana nuna muna masu mulki suna yayan suna zuwa suna da'awa akan wannan abin, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu wannan daga gare shi ba, saboda duk 'ya'yansa mun karanta a darasan baya, Ibrahim al-Mu'azzam, Abdullah, sannan da kuma Alqasim, duka Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu kafin, guda biyu tun a Makka, guda ɗaya kuma a Madina. Ibrahim al-Mu'azzam a Madina, Abdullahi da Alqasim kuma tun a Makka. Darasi na gaba shine halittar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hilqatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khilqatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka magana kan halitta, ana magana ne akan abubuwa guda biyu: akwai abin da shafi khuluq, akwai abin da kuma shafi khilq. Halaye da ɗabi'u su ne khuluq. Khilq kuma halittar da Allah subhanahu wa ta'ala yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gangar jiki, kamar yadda muka bayyana tun a baya cewa ana bambance wannan abubuwa guda biyu A cikin Larabci, idan aka yi magana kan khilq, halitta kenan, to ya shafi abin da ake magana kan mutum fari ne ko baki ne, gajere ne ko dogo ne, mai kiba ne ko siriri ne, mai kaza ne ko mai kaza. Wannan ya shafi halittar jiki. Me yasa muka fara magana akan halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a fara magana akan ɗabi'unsa? Saboda halittar mutum ita kafin ka fara gani kafin ma ka fara mu'amala da shi. Sai ka ga mutum tukuna physically da idanu, sannan za ka gane mu'amalarsa, akwai haƙuri cikin ta, babu haƙuri, akwai kunci ko babu, akwai yalwar ko babu. Duk wani daga baya mutum za ka fahimci wannan a wajen mu'amalarka da mutum. To, na farko abin da za ka fara gani a jikin mutum shine fuskarsa. To, yaya fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take kafin a koma zuwa ga halayensa? Awwal ma yahrisu ala ma'rifati wa yutlabuhu an-nazir minhu sallallahu alaihi wasallam huwa wajhul karim, fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jabir ibn Samura, Allah kara masa da yana cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailata idhiyan, ay lailatin madi'atul muqmira, faja'altu anzur ila qamar, ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila al-qamar, fa idha huwa indi ahsan min al-qamar sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Samura yana cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar hasken wata, ranar da haske wata yake da haske, cikakken haskensa. Ya ce amma sai in kalli manzan Allah sallallahu alaihi sai kuma in kalli wata, sai in ga manzan Allah sallallahu alaihi ya fi min daɗin kallo sama ga wata ɗin. Manzan Allah ya fi wata kyau sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmidhi ya rawaito na hadisin kuma ya hasana shi. Haka nan Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yana cewa anna rajulan sa'al al-Barra, wani ya tambayi Bara radiyallahu an cewa akana wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mislu sayf? Shin fuskar manzo Allah sallallahu alaihi tana da haske kamar takobi ne? Kala la, mithl al-qamar. Yace haba alaji, abin ya wuce nan, kamar yadda kake ganin hasken wata haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wa an Ka'ab bin Malik, haka nan Ka'ab dan Malik, Allah kara masa da yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza surra istanara wajhahu hatta ka'annahu qit'atu qamarin. Yace idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin farin ciki yayi murmushi haka, zaka fuskarsa kamar wata ne, hasken fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wata. Wannan abin da shafi haskenta kenan. Wa huwa mithlu shamsi wal qamar fi istidarati. Abin da kuma shafi a faɗin fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kamar watan ne da kuma rana, yadda fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take. Fa an Jabir bin Samura, har yanzu hadisin Jabir dan Samura, Allah kara masa yadda, yake cewa hina ma sa'ala rajulun an wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wajhuhu mithlu sayf, qala la, bal kana mithlu ash-shamsi wal qamar mustadira. Yace fuskar manzo Allah sallallahu alaihi aka tambaye cewa kamar ta kai takobi haske, sai ya ce ba haka ba ne, fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam fara ce tas kamar yadda kake ganin wata da rana, kuma rawun din fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar haka suke. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil mut'am bi mutahham wala mukaltham wa kana fi wajhihi tadwir. Yace fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin mutahham ba ne. Mutahham shine mutumin da kawai ke da dogon fuska haka. Wala mukalsam, mutumin da yake da faɗin fuska haka. Ce ba haka fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam take ba. Fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda kaga wata ko yadda kaga rana, haka fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai dogon fuska gare shi haka ba, ba irin faɗin fuska gare shi ba, a'a, mudawwar haka fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tadwir. Gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan gashi, yaya gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake? Fa kana sallallahu alaihi wasallam gazir ash-sha'r yasil ila ansafi udhnayhi. Gashi Annabi sallallahu alaihi yana kawo hannan kunnuwansa, wa min az-zahri ila minkibayhi, ta bayansa kuma har zuwa nan kafadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yakun fi sha'rihi shaybun illa sha'aratin ma'duda. Furfurar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai yawa bace, takaitacciya ce, bata wuce 10 ko 20 ba gaba ɗaya furfurar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa bil ja'd al qadhi wala bil sabit, فتوفاه صلى الله عليه وسلم، فتوفاه الله وليس في شعره وليس في رأسه ولحية 20 أو 20 شعرة بيضاء. Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashinsa ba cikun cikun ba ne irin gashin ɗan Afirka cikun cikun ɗin nan, ba haka gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Sannan ba sakakken gashi ba ne haka mustarsil, ba irin Sibt ɗin ba shine sakakken gashi haka ba. As-sabati shine murtasil, gashin da kawai ya sauka haka, ba haka yake ba. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cunkuye ba ne kuma ba sakakke ba ne, a yana nan, in ya zo sai ya ɗaga haka a bayansa sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha tana cewa kana sha'ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fawqa al-wafrati wa duna al-jumma. Gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ba wai sakakke ba ne can ƙasa. Jumma shine nazil ilal ka'bayn, wanda yake sauka haka a bayan kafaɗa. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ya tsaya a wajen kafaɗarsa, bai sauka can ba. Wal wafra shine wanda yake kaiwa nan, gashi ya kawo hannan wajen shahmatul uznain. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sauko har nan haka ba, ya dinga rufe mai wajen a fatar kunne ba. Ƙarancin a furfurar Annabi sallallahu alaihi wasallam ado ce gare shi, ba wai abin nan wahala ba ce irin ta tsufa da a'a, ado ta zama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana shaybu fi ra'si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalilan, wa qillatu shaybu fi ra'si sallallahu alaihi wasallam kana la yura illa idza dahana. Idan ana son ma ga furfurar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai idan yayi adduhun turare, ya sanya hannunsa haka a cikin turare, sai ya shashafa gashinsa da shi sosai, ya yi haka da gashinsa, to nan ne za a iya ganin ma kyallin a furfuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa an Jabir bin Samura su'ila an radiyallahu anhu su'ila an shaybi rasul nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala kana idza dahana ra'sahu lam yura minhu shay wa idza lam yudhan ru'ya minhu. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abin nan, ya sanya turare a kansa, ba a ganin ta, amma idan bai sanya ba ana iya ganin wannan furfura akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana hadha shayb fi sudghihi wa fi mufarraq ra'sihi wa fi anfaqatihi. A furfuran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance a waje uku ne. Na farko sudugh. Sudugh shine nan tsakanin idanu da kunni, nan gashin nan wajen shine as-sudugh. To a nan akwai furfura a gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma ya ce wa fi ina hadisin? Ina wa fi mufarraq ra'sihi, nan tsakiyar gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in yi haka da gashinsa ya kwantar haka, to ana iya ganin furfura ɗaiɗaiku hakan nan a gashin manzo Allah sallallahu nan tsakiyar kansa, shine mufarraq ra's. Sannan kuma wa fi anfaqatihi, nan saman gira da nan shi ake cewa anfaqa bil ain, anfaqa. To a nan akwai furfura a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan wajen kenan. Wa dalilin zalika hadisi Anas radiyallahu anhu su'ila an khidab an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inna ma kana shay fi sudghihi. Yace yar furfurar a nan ce a wajen sudugh din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya tashi shafawa haka yake, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaci wannan hadisi. To wani bin Abbas radiyallahu an, haka nan daga Abdullahi da Abbas, Allah kara masa da yana cewa an tambayi Abubakar radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullah qad shibta, ya Rasulullah kai dan furfura fa. Qala shayyabani Hudu wal waqi'a wal mursalati wa amma yatasaalun wa idha ash-shamsu kuwirat. Kamar da Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisi. Sayyidina Abubakar ce ya Rasulullah ka dan yi furfura. Yace suratul waqi'a da suratul hud da suratul mursalati da amma yatasaalun da idha ash-shamsu kuwirat, wannan surori guda biyar da abin da ke cikin su, su suka sa ni yin furfura. Qala al-ulama was-sirru fi ash-shaybi min hadhihi sura ma tadammanahu min dhikri ahwali yawm al-qiyamah wan nawazil bil umam al-madiya, fa akhadha dhalika min rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma akhadhahu hatta shaba qabla awan al-mashib. Awan al-mashib. Tashin hankali da ke cikin su da labarin alqiyama da labarin waɗanda suka gabata, wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yi tuno da wani tashin hankali ake ganin furfura a tare da shi. Tarsihu sha'rihi sallallahu alaihi wasallam, yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake baje gashinsa. Da a farkon al'amari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana saba mushrikai koyi da Yahudawa, shine sai ya tura gashinsa baya gaba ɗaya, ya tura shi baya gaba ɗaya.
Yayin da kuma ya zo kyamaci mu'amalar ahli kitabi gaba ɗaya, sai da yana yi irin na mutanen Makka ɗin da Larabawa, sai ke raba gashinsa gida biyu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, Abdullah bin Abbas, Allah ƙara masa yadda, yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi yana koyi da ahli kitabi, yana kyamatar abin da mushrikai ke yi, amma daga baya sai ya kyamaci ahli kitabin, sai da kuma irin na mutanen Makka, mushrikan kenan. To ma'abuta ilimi suna cewa wal hasil anna sahihul mukhtar jawaz sadl wal farq wa anna al farq afdalu. Malamai suka ce ba laifi mutum yana iya raba kashinsa, yana iya kuma turawa baya din, duka ba laifi a wajen malamai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yake cewa wannan ya nuna cewa kana da zabi a tsakanin haza sara al farqu shi'ar al muslimin wa kana min shuru ahli inda ahli zimma alla yufarriqu shu'urahum. Musulmi yana da damar ya raba kansa koyaushe, amma idan kana tare da kafirai ahli zimma, to ya zama ka saba mai aikin da su suke din. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala ya yi bayani shi ma kan irin wannan, kamar da Sheikhul Islam ya yi wannan magana din. Anan za mu tsaya da wannan darasi, sai mu tashi a darasi na gaba yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aski a rayuwarsa, dan ya zama muna koyi da sunnarsa a darasi na gaba insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.